Mu yanzu mun tabbatar wa da kowa cewa Gawuna zai zo da yardar Allah. Shi kansa jagoran da ya tafi Abuja neman aiki, ai kana kallo yadda ya ƙare. Duk wanda ya gani ya san Kwankwaso ya je Abuja ya nemi aiki, kuma ya je bai samu ba, kuma ya dawo ya zo ya zauna ba ministan, babu shiga jam'iyyar su ma ga jam'iyyarsa suna shirin korarsa. Kuma PDP daman Atiku ya rufe ƙofa. Kaga watakila sai dai ya ƙara buɗe wata jam'iyyar ko mai tsuntsuwa ce ya tafi ya ringa tashi a ciki.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Alhamdulillahi, jihar Kano da kuma gwamnatin jam'iyyar APC tana nan tafi a jihar Kano, domin nasarori sun fara tabbatar da haka a jihar Kano.
Shin wane irin nasarori ne suka fara tabbata?
Abu na farko, tun daga lokacin da wannan gwamnati ta ɗan tamore ta zo a jihar Kano, ta fara rushe-rushe, ta fara kakkaryawa masu kuɗi tattalin arzikinsu, tunda daman kowa ya san ƙudurin tafiyar Kwankwasiya baƙin ciki ne tsakanin masu kuɗi da masu mulki. Wanda mu mun sani in dan so ake a karɓar wa talakawa haƙƙinsu a jihar Kano, akwai gurare da dama da ya kamata a rushe domin wannan abin ya tabbata. Amma da aka tashi aka ce an gina waje a makaranta, an gina a asibiti, an gina a filin idi, amma da aka tashi sai aka rushe guraren da mutane suke neman abinci. Makarantun da asibitin har yau ba a rushe ba, saboda daman baƙin ciki ne ya sanya aka kawo wannan rusau a jihar Kano.
Ba ka ganin guraren da suka fara rushewa dama tun kafin su hau sun faɗa dama duk za su rushe su, kuma a cikinsu sun fara da wasu?
To ina aka rushe yanda aka kawo wanda ya tabbata a ce wai saboda haƙƙin talakawa aka yi wannan abu?
Ga masallacin Idi na.
Masallacin Idi me ake yi a cikinsa? Ai babu wani abu da ake a masallacin Idi wanda ya wuce sallar Idi a shekara sau ɗaya, ko in ce sau biyu, ƙaramar sallah da babbar sallah. Ragowar ba abin da ake sai shaye-shaye, sai kuma wasu abubuwa wanda jihar Kano idan ta fuskanci abin da ake a ciki na ɓarna da komai da komai, gwamna ya ga cewa bai dace ba, ya kamata a gyara wani abu domin wasu su samu albarka kuma su amfana. Wanda da yawa a cikin Kwankwasiya akwai waɗanda suke kasuwanci a wannan wajen, sanadiyar wannan abin yanzu sun koma suna zaune a gida, in ka ji ana ƙwacen waya ma da su ake yi.
Amma dama ai tun kafin su hau dama sun faɗa.
Suka ce me?
Ba wai iya 'yan APC ba ne kaɗai, ko a cikin Kwankwasiya kake da guri, saboda ka mallake shi ba bisa ƙa'ida ba, za su ƙwace kuma za su ruguje.
Ina ne aka mallaka ba bisa ƙa'ida ba? Filayen ko kuma makarantu ko kuma asibiti?
Filayen
Har yanzu akwai guraren da ake cewa za a rushe a asibiti, ba a rushe ba. Aka ce za a rushe a makaranta, ba a rushe ba. Daman makasudin dalilin, duk wanda ya riga ya san tarihin tafiyar Kwankwasiya ai ya san ba ta shiri da masu kuɗi. Ita ce rigimar ta saboda kar su fi su.
Filayen makaranta ai an ruguje na nan management ɗin nan.
To ragowar gurare an rushe?
To ai tukunna dai har yanzu Har yanzu akan aiki suke.
Management ɗin ma ai ba a rushe ba. Ina wani aiki bayan su kansu yanzu suna cikin kwanaki mafi muni a cikin rayuwarsu, domin kotu ta kusa karɓar zaɓe da kanunsu. Ai babu wani abu da yake burge ɗan Kwankwasiya yanzu irin ka ce ai kotu ba ta karɓi zaɓe ba. Shi ya fi komai farin ciki a gare shi, amma yanzu kansu ko iya karɓar kujerar da aka yi ta Tarauni ai ta isa ta nuna musu cewar gwamnati ta kusa dawowa gurin Gawuna da yardar Allah a jihar Kano.
Ita ma kujerar ba a karɓa ba tukunna, tunda yanzu su ma za su yi appealing.
A to appeal ɗin ma da suka yanzu, duk wanda ya saurari labarai ya ji jiya kotu ta kori appeal ɗin da Abba ya yi domin bai shiga ƙa'idojin da ake bi wajen yin appeal ba. Kuma abin ya dawo ya koma, sun yi can sun yi nan, abin da yana zuwa yana damun su. Kana kallo yanzu aikin ma a Kano ya tsaya domin me? Domin sun gane cewa daren Lailatul Qadarin su na sauka ya kusa sauka. Sai me suke yi? Babu wani abu da suke yi. Mu yanzu muna ga 'yan jihar Kano cewa su sani su shirya cewar in Allah da Gawuna is coming ta kusa tabbata a jihar Kano a cikin wannan kwanaki na August zuwa watan da zai kama bayan August.
Wasu na ta cewa kuna ta cewa Gawuna is coming, Gawuna is coming, har yanzu babu wasu alama da ta nuna gashi nan dai ya kusa zuwa da.
Ya alamu ya nuna cewa tun da kaga gwamnatin tasu ta yi sanyi. Mu yanzu mun tabbatar wa da kowa cewa Gawuna zai zo da yardar Allah. Shi kansa jagoran da ya tafi Abuja neman aiki, ai kana kallo yadda ya ƙare. Duk wanda ya gani ya san Kwankwaso ya je Abuja ya nemi aiki, kuma ya je bai samu ba, kuma ya dawo ya zo ya zauna ba ministan, babu shiga jam'iyyar su ma ga jam'iyyarsa suna shirin korarsa. Kuma PDP daman Atiku ya rufe ƙofa. Kaga watakila sai dai ya ƙara buɗe wata jam'iyyar ko mai tsuntsuwa ce ya tafi ya ringa tashi a ciki.
To amma ai shi dama bai faɗa ba dama da zai canja jam'iyya.
Ya ce bai ce me ba?
Bai ce zai bar jam'iyyar ba ai.
A to ai daman jam'iyya sun fuskanci kasuwanci yake da ita, kuma suka ce za su kore shi. Kuma jam'iyyar APC yanzu yana buƙata sai dai ya dawo Kano ya fi jagoran jam'iyya wanda yake shine shugaban jam'iyya na ƙasa, Dr. Rabi'a Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda shine shugaban jam'iyyar APC ta jihar Kano ta ƙasa baki ɗaya, kuma shine wanda zai masa wanka in yana so zai karɓe shi.
Amma ai ya dawo ya ce ko ya ba su shirya karɓar shi ba.
A'a, to ai yanzu ba zai ma shigo ba, saboda ai yanzu ya riga ya ga an rufe ƙofa.
Daman shi so yake ya zo ya zama jagora, shi duk inda yake so yake a ce shi ake bi. To kuta kuma jam'iyyar APC tafiya ce wacce take ta adalci, wanda ko mu a nan jihar Kano a yanzu mun riga mun gani duk abin da Sanata Barau yake a jihar Kano abu ne wanda yake kawo ci gaba a jihar Kano. Nan mutane suka ringa fafaɗin cewa za su fitar da mutane waje scholarship, yau gashi a BUK an ƙara kuɗi, ɗalibai sun rasa yacce za su yi. Saboda me? Saboda babu kuɗin da za su ci. Wasu suna final year, wasu kuma suna shekara 2 saura su gama makaranta, amma babu kuɗin da za su biya kuɗin makaranta. Ka tafi can kana cewa za ka biya musu scholarship su bar ƙasa su je su yi masters, bayan waɗanda suke da girma ka ƙi ka taimake su. Barau ne kawai a cikin sanatocin jihar Kano waɗanda suka yi wani yunƙuri ya ci gaba ɗaya wannan local government 16 ya samu musu damar da zai ba su scholarship. Sai ɗan majalisar Bichi Abba wanda ya yi. Amma ni a ƙaramar hukuma ta Dala ba abin da aka yi. To mun daman shi ɗan majalisar Dala da na jihar da na tarayya daman duk ba masu cancanta ba ne wanda ya kamata a ce an zaɓe su. Tsautsayi ne wanda Allah yake jarabta mutane da shi a kowane local government na ɗan siyasa, wanda ya sa ɗan majalisar tarayya na Dala da ɗan majalisar jiha suka afko suka samu takarar nan, amma ba wai me ba dan sun cancanta ko suna da quality a wannan tafiyar ba.
Amma fa tafiyar da saura fa, kwana 100 nan da ake magana da saura fa.
Ta ai mutane suke ganin nisanta ko wani sauranta, amma mu muna gani dab take da mu. Kamar mutumin da ya zo ya tafiya ne a ce ya je tafiya mai kilomita 100 ya je 70 ko 80, ai ya zo ƙarshen tafiya. Muna da tabbacin cewar insha Allahu Kano za ta dawo gurin Gawuna, kuma in Allah da duk waɗanda aka ƙwace wa haƙƙinsu aka rusa musu bisa zalunci, in Allah da za mu damu ba su haƙƙinsu, domin zaluntar su aka yi, ba ɗauka aka yi akan daidai abin da ya dace ba.
Menene saƙonka na ƙarshe?
Ni saƙona na ƙarshe shine ina kira ga dukkanin al'ummar jihar Kano wanda aka zalunta da waɗanda ma suke da kishi na jihar Kano da su fito su ci gaba da yi mana addu'a. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu nasara a jihar Kano. Ubangiji kuma Allah ya riƙo da hannun jagororinmu na ƙasa da na jiha baki ɗaya. Wanda kuma shine ƙarshen magana ta a nan. Wassalamu alaikum warahmatullah.